Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An sake sace ɗalibai 'yan makaranta a Zamfara. 'Yan ta'adda a Najeriya sun dawo da wani tsohon salonsu wanda a baya sun yi shi ya fi su a ƙirga, wato harkar sace ɗalibai 'yan makaranta a yi garkuwa da su. A baya 'yan ta'adda sun sace ɗalibai ya fi su a ƙirga, musamman a ɓangaren arewacin Najeriya. To yanzu kusan abin nasu ya dawo ya ma fi na baya zafi. A kudancin Najeriya, wato jihar Oyo, 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane sun kutsa kai cikin wata makaranta inda suka yi awon gaba da tarin ɗalibai aƙalla mutum 46. Ciki akwai ɗaliban firamare da na sakandare da kuma malamansu. Duka 'yan ta'addan suka tattara su suka yi awon gaba da su. To da yake su 'yan kudancin Najeriya ba kamar 'yan arewacin Najeriya ba ne. Su 'yan kudancin Najeriya suna da kishin junansu, suna son junansu, sannan sun san mutuncin junansu da ƙimar junansu. Don haka ba za su bari su zira ido gwamnati ko wasu mutane su rena musu hankali ba. Wannan ya sa 'yan kudancin Najeriya, saboda garkuwar da aka yi da malamai da ɗalibansu a jihar Oyo, suka dinga fitowa gungu-gungu, ƙungiya-ƙungiya, tawaga-tawaga, suka dinga zanga-zanga, suka hana komai tafiya, akan cewa dole ne a sako waɗannan yara 'yan makaranta da aka sace da su da malamansu. A yankin arewacin Najeriya, 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane sun kutsa kai cikin wata makaranta inda suka yi awon gaba da ɗalibai aƙalla mutum 50, wanda yawancin ɗaliban a makarantar 'yan ƙananan yara ne, wato 'yan matakin naziri, waɗanda dukkaninsu ba su wuce shekaru 2-2 zuwa shekaru 5-5 ba. To yanzu dai bari ku ga abin da 'yan kudancin Najeriya suka dinga yi akan ɗaliban makarantar da aka sace a yankinsu, wato jihar Oyo, wanda a dalilin abin da suka dinga yi sai da suka tayar da hankalin gwamnati. Tinubu da kansa a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya sai da hankalinsa ya tashi, har sai da ya tattara wasu mayaƙa na musamman mutum ɗai-ɗai har mutum 1,000 suka kutsa kai suka shiga cikin dajin da aka sace ɗaliban a jihar Oyo domin su ceto ɗaliban, inda suka shiga dajin domin ceto yaran akan umarnin shugaban ƙasa Tinubu. Kuma shi ma Tinubun ya ba su umarnin ne a dalilin yadda 'yan kudancin Najeriya suka matsa masa lamba, suka takura masa, suka hana shi sakat, suka hana shi rawar gaban hantsi da tarin zanga-zanga da suka dinga yi.
A máa sọ̀rọ̀ ẹ lè fi wá ṣe nǹkan kan.
Wannan fusatacciyar matar, masu fahimtar yaren Yarbanci sun ce tsinuwa da fatattaka da aibatawa take aikawa shugaban ƙasar Najeriya Tinubu.
Tinubu kò ní dáa fún ẹ, ó máa ṣọ́rí burúkú Rẹ̀mí Tinubu, ó ní mọ̀ sí mi, wèrè ẹ̀yà tó lọ sójú ìjọba olómi ojú níbẹ̀, kò ní dáa fún ẹ Ṣèyí Tinubu, ó ní ní sí mi, ó ní mọ̀ sí mi, àwọn ọmọ ọlọ́mọ wà nùgbọ́, àwọn ọmọ táìsì bí ó máa pa wọ́n.
Mutane da yawa sun ƙara ɗaukar haske, sun ƙara fahimtar wani abu akan wannan abin da ya faru tsakanin mutanen kudancin Najeriya da mutanen arewacin Najeriya, musamman akan sanin darajar kai da sanin ƙimar kai da sanin 'yancin kai da sanin mutuncin kai, sannan da sanin kishin kai da kuma sanin girmama kai. Domin ƙa'ida ne cewa sai ka mutunta kanka sannan za a mutunta ka. Idan ka wulaƙanta kanka, wane ne kuma zai zo ya mutunta ka?
Ya nuna cewa Najeriya mutane biyu ke rayuwa cikinta, da mutane da dabbobi. Idan aka ce mutane, muna nufin 'yan kudancin Najeriya mutane kenan. Idan muka ce dabbobi, muna nufin 'yan arewacin Najeriya. Amma ku yi haƙuri, banda wata kalma da zan iya kiran ku da ita face dabbobi. Tinubu ya ɗauki sama da mutum 1,000 su je su yi gadin gandun dajin jihar Oyo, sannan kuma su tabbatar da sun dawo da wa'innan yara 'yan makaranta da aka sace. Wannan shine dama lokacin da muke jira a zo. Da farko dai mun ji haushin abin da ya faru a jihar Oyo, kasancewa wa'inda aka sace su ma 'yan ƙasa ne, 'yan Najeriya ne, sannan kuma rayuwa ce. Sannan duk wani wanda yake da ɗan uwa, ɗa, uba ko jika bai son wani abu ya samu wani, saboda ya san shi wataran zai same shi. To amma dai ta inda baki ya karkace tana ake zubar da yawu. Mun kwashe sama da shekara 15 a arewacin Najeriya muna fama da irin wannan musibar, amma ba a taɓa ɗaukar wani mummunan mataki akan wa'innan mutanen ba. Sanadiyar menene? Rayuwar 'yan arewa ce ita ce ake karawa. Dama rayuwar 'yan arewa ba ta da amfani, rayuwar 'yan arewa da rayuwar dabbobi ɗaya take.
'Yan arewa su ne suka zuba zunzurutun ƙuri'a domin zaɓen wato shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu, a yayin da jihar Oyo, wanda ita ce jihar shi, ba su zaɓe shi ba, jihar Lagos ba ta zaɓe shi ba, jihar Ogun ba ta zaɓe shi ba, sannan jihohin Yarbawa ba su zaɓe shi ba, jihohin Inyamurai ba su zaɓe shi ba. Jihohin arewa ne irin su Zamfara wato da Sokoto da wasu jihohi na arewacin Najeriya su suka bashi contribution din cin wannan zaɓen. An zo an yada addini, an ce Muslim Muslim, za a yi addinin Musulunci ne da shugaban kasa musulmi da mataimakin shugaban kasa musulmi, wato Tinubu Kashim, wanda a halin yanzu an kai lokacin da ake zuwa masallaci a kashe liman, a kona masallaci, a sace mutane a jihar Borno ko kuma jihar Katsina ko jihar Zamfara. An zo an yi magana cewa za a yi adalci wurin wanda suka ba da gudunmuwa. Mun zuba ruwan ƙuri'u domin zaɓen shugaban Bola Tinubu. Ina magana yan arewa, ko mun ko mun so, mu yan arewa ne. To amma yayin da waɗanda ba su zaɓe shi ba su ne yanzu ake kwamitin ba dare babu rana ganin cewa an tsare su, an kawo masu wato ɗauki. Wannan da kuke gani sun nuna kishin su ne saboda sun je sun balla gate ɗin gidan gwamnatin jihar Oyo domin a tabbatar da cewa an ba su ba'asin akan wani hali yan uwan suke ciki, sannan yaushe za a kwato musu su. Idan kun duba, wato ya nuna cewa Najeriya mutane biyu ke rayuwa cikinta, da mutane da dabbobi. Idan aka ce mutane, muna nufin yan kudancin Najeriya mutane kenan. Idan muka ce dabbobi, muna nufin yan arewacin Najeriya. Amma ku yi haƙuri, banda wata kalma da zan iya kiran ku da ita face dabbobi, saboda ba wai tsawo ko tafiya da ƙafafu guda biyu ko bakin yin magana ko kuma siffa ta ɗan adam ce ke zama ɗan adam ba. A'a, zuciya da ƙawa zuci, sannan kuma da sanin abin da ya dace da abin da bai dace ba, da sanin cuta da sanin magani, da sanin abu mai daɗi da mara daɗi, alheri da rashin shi. Wato duk wanda bai iya gano an cuce shi ko an zalunce shi ko an kyautata mashi, ko kuma yana jin yunwa ko yana cin abinci, ko kuma yana da wata sha'awa ko wani abin da yake buƙata domin ya rayu, to tabbas wannan babu wani bambanci idan an kira shi da suna dabba. Na ce dabbobi. Wannan abin da ya faru kadai ya isa ya auna maka cewa yawa ba shine wani abu ba, taro ba shine wani abu ba. A'a, menene amfanin al'umma, sannan kuma menene al'umma za ta yi ma 'yan uwanta al'umma domin ta tsare rayuka da dukiyoyin al'umma? Wannan ina yin wannan bidiyon ne cikin bakin ciki da bacin rai da damuwa. Tabbas ban ji daɗin abin da ya faru a Oyo ba. To amma menene ansa addu'o'in mutanen arewa? Menene ansa boran arewa? Sannan menene ansar rayuka na mutanen arewa da ake kashewa babu dare babu rana, a ƙona, a harbe, a taka da mota, a yi duk abin da za a yi a arewacin Najeriya ne, amma ba dai a kudu ba? Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce, sako ta musamman, ba ga shugaban ƙasa ba, ga mutanen arewa. Ko dai ku fito ku yi irin abin da mutanen Oyo suka yi domin rayukan ɗaliban da aka sace 'yan makaranta, domin shine nauyin su wanda Allah ya rataya musu a matsayin su na 'yan ƙasa, su hito su tabbatar da cewa an zalunce su, ko kuma a ci gaba da kashe ku babu dare babu rana. Sai daga ƙarshe shi kuma saƙon shi shugaban ƙasar Najeriya ya sani cewa al'umma ita take zaɓe, al'umma ita ce ake mulka, sannan kuma al'umma ce take samar da duk wani muradi da ake so a samar. Idan babu al'umma, idan suka ƙare, babu wanda zai zaɓe ku. Idan ma an zaɓe ku, babu wanda za ku mulka. Idan ma cin zali ne, idan suka ƙare, babu wanda za ku ci zalin shi. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Wannan shine nauyi na kuma na sauke. Ya rage wurin ku, ko ku ci a fito ko ku ci gaba da zama a gida.
Allah ya sa abin da ya faru a jihar Oyo ya zame mana izina da darasi, ya zama sanadiyar farkawar mu daga wannan mummunan baccin da muke, al'umma arewacin ƙasar nan. A jihar Oyo, 'yan ta'adda sun yi garkuwa da ƙananan yara 'yan makaranta da malamansu, wanda hakan ya sa al'ummar jihar Oyo suka haɗa kansu kwansu da kwarkwatansu, suka haɗa gagarumin wato zanga-zanga, protest, wanda hakan ya jawo hankalin federal government. Shugaban ƙasa yanzu haka ya ba da umarnin a yi deploying forest guards mutum 1,000. Za a ba su makamai, za a ɗau nauyinsu, federal government za ta ɗauki nauyinsu, abinda ba taɓa yi a Zamfara da Katsina da Sokoto da Niger da duk inda ake a arewacin ƙasar nan ba, wanda an kashe dubunnan malamai, an kashe dubunnan ɗalibai manya da ƙanana. Wannan yana ƙara nuna maka the power of protest a tsari na demokradiyya. Babu abin da ke sa komai girman shugaba ya risina ya ɗauki mataki nan take in ba zanga-zanga ba. Shi yasa ina mamakin, wato duk wanda ya haramta maka zanga-zanga a tsarin demokradiyya, wallahi ya cutar da kai. Duk wanda ya ce maka zanga-zanga haramun ce a tsarin demokradiyya, wallahi azim makiyinka ne, azzalimi ne, bai san ya ga ka fita daga cikin halin da kake ciki, bai san shugaba ko wakilin da ka zaɓa ya sauke haƙƙi ko abin da kake tsammani daga gare shi. Bayan da za ka gaya min cewa wato sauƙin addinin Musulunci ya ba da damar mu yi amfani da wannan tsari na demokradiyya, sannan kuma abin da zai sa demokradiyyan ta tafi yanda ake so, sannan kuma ka ce wai za ka shigo da tsarin Musulunci a nan ne za ka yi ba ma giban miyau, wai an ci bayanai ne, an ƙi cin buri an ci dila. Saboda haka Babu abin da ke sa shugaba, democratic leader, a ko ina, ba wai a Najeriya ba, a duk duniya, babu abin da ke tayar masa da hankali ya tsaya ya yi abin da ya kamata, wato sai zanga-zanga da rubuce-rubuce da kiraye-kiraye da holding shugaba accountable, domin dan adam ne. Yanzu ga ana cewa ai Tinubu ya fi ba wa 'yan kudu mahimmanci. Naturally Tinubu mutum ne, dole zai fi mai da hankali ga wanda suka fi nuna sun san abin da suke. Yanzu ƙungiyar malamai na jihar Yobe na Oyo din suka ce za su tafi zanga-zanga. National body su kuma suka bara musu baya cewa za a yi shutdown, ba karatu a jihar. Haka ake yi. An ce in gemun dan uwanka ya kama da wuta, sai ka shafa wa naka ruwa. Ma'ana, idan ka ga musiba ta faɗa wannan, haɗuwa za a yi a tackling issue din. Ba wai in ta faɗa mushi ba iya ruwa da kai, kai gobe za ta faɗa wa. Haka ake tafiyar da al'amura a zamanance da wanda suka san abin da suke. Amma protest nawa aka hada a Zamfara? Protest nawa aka hada a Sokoto, a Katsina? Ko ɗaya. Hasali ma da an tazo za wani zai same ka da al'amarin addini ya taɗiye ka. Wato addinin a shagon tsuntsaye ake mishi. Can in zai yi favoring sai a ce to nan ya bada dama.
To yanzu dai abin da ma ke faruwa shine a dai yankin arewacin Najeriya a jihar Zamfara, 'yan bindiga sun kutsa kai cikin wani gida wanda ɗalibai ke zama a cikin gidan, inda suka yi awon gaba da ɗalibai shida waɗanda suke karatu a kwalejin kimiyya da fasaha ta ƙasa, wato Federal Polytechnic, da take a Ƙauren Namoda a jihar ta Zamfara. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a wani gida da ke gefen unguwar Low Cost a garin Ƙauren Namoda, inda maharan suka kutsa kai cikin gidan suka kuma yi awon gaba da ɗaliban. Shugaban ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda, Alhaji Manir Haidara Ƙaura, ya tabbatar da faruwar wannan al'amari mara daɗi mai cike da jimami, inda ya ce tuni jami'an tsaro sun fara aiki a kan lamarin domin ceto ɗaliban cikin ƙoshin lafiya. Da farko dai, rahotanni sun tabbatar da cewa ɗaliban da aka yi garkuwar da su a makarantar su bakwai ne, amma daga bisani ɗaya daga cikin ɗaliban ya tsira, wato ya kuɓuta, sai ya kasance sauran ɗalibai shida a hannun masu garkuwar, kamar yadda wani ɗalibi a makarantar mai suna Ibrahim Ahmad ya tabbatar, inda ya ce a yanzu haka waɗanda suke hannun masu garkuwar su shida ne, maza uku, mata uku. Ita ma dai rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tabbatar da faruwar wannan labarin, inda mai magana da yawun rundunar 'yan sandan DSP Yazid Abubakar, inda ya ce dakarunsu na 'yan sanda haɗi da wata babbar tawaga mai suna Operation Fansan Yamma sun shiga wani sumame na musamman domin ceto ɗaliban. Wanda a yanzu haka dai 'yan uwa da abokan arziki da iyayen ɗaliban sun zira ido su ga ikon Allah. Ana fata dukkan ɗaliban su kuɓuta cikin ƙoshin lafiya, ba kuma tare da an cutar da su an yi musu wani lahani a jikinsu ba.